To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Kasuwanci a Yau. Wannan shiri na Kasuwanci a Yau yana zuwa muku ne daga wannan kafa ta talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke taɓo batutuwa daban-daban da suka shafi wato hada-hadar kasuwanci daga wato ɓangaren tattalin arziki da makamantansu. Wanda kuma a wannan wato zama za mu duba wato ɓangaren da ya shafi wato harkokin ɗinke-ɗinke ne a wato musamman arewacin Najeriya da kuma irin wainar da ake toyawa a wannan ɓangare ɗin. A yau muna tare da babban bako wanda ina tare da shi kai tsaye a wannan zaure na watsa shirye-shiryenmu ta cikin wannan shiri na kasuwanci. Amma kafin in gabatar muku da bakon namu, bari mu ɗan tafi takaitaccen wato hutu. Idan muka dawo sai ku ji da wa muke tare, sannan kuma daga lokacin sai mu ɗora a cikin shirin insha Allahu. Ku dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu. To a yanzu kuma za mu shiga gadan-gadan cikin shirin kai tsaye, wanda kuma a yau mun yi babban kamu za mu ce a wannan ɓangare na ɗinke-ɗinke, wato harkokin ɗinki a Najeriya, inda muka samu shugaban wato ƙungiyar teloli da ma'aikatan wato saƙa, kamfanonin saƙa na arewacin Najeriya, jihohi wato 19, shine Comrade Ali M. Paul, wanda ranka daɗe, barka da zuwa cikin.
Barka da mala.
Madalla.
Thank you.
To yau ka kasance da mu a cikin wannan shiri na kasuwanci, barka da zuwa.
Sannu.
To wato wannan al'amari na ɗinki, ranka ya daɗe, wani abu ne da kusan da Bahaushe kan ce ruwan abin nan ne sama ga mai duniya, wanda hantsi ne kuma a lokaci guda leƙa gidan kowa, domin daga lokacin da aka yaye mutum har zuwa lokacin da zai bar duniya, wato yana ta'ammali da wannan wato sana'a taku. Abinda kawai za a iya cewa yake gabansa shine harkar cima, wato cimaka. Bayan mutum ya ƙoshi kuma yanzu abin da yake buƙata shine sutura. To farko dai ma mu fara kallon cewa me ya ja ra'ayinka, me ya baka sha'awa har ka zaɓi wato wannan ɓangare na ɗinki a matsayin sana'a a daidai lokacin ma da matasa ire-irenka suke ƙoƙarin wato shiga cikin ayyukan gwamnati, in ba aikin gwamnati ba sai a yi ta zaman banza?
To, jama'a masu kallo, barkamu da warhaka. Ina kuma gode wa mai gabatar da wannan shiri domin ba da dama mu yi magana akan sana'ar ɗinki. A kashin gaskiya, ɗaya daga cikin abin da ya sa na zaɓi sana'ar ɗinki suna ma da yawa, ba ma iya lissaftawa. Saboda ni da kake kallo na nan, na yi zama a Kaduna, na yi aiki da NNPC. Abinda kuma ya kawo ni Abuja, na yi zo ne a matsayin ma'aikacin banki. Na yi aiki da Intercity Community Bank a Zone 7, in Area 7. To amma da na zo na duba, na yi la'akari, ababai da suke kona min rai wurin aikin nan suna da dama. Sai na ga kamar me zai sa ina da abokanai, ina da 'yan uwa waɗanda suke sana'ar ɗinki, kuma sai na ga cewa su ma suna da kwanciyar hankali da zarafi da biyan bukatan kansu, kusan ma sun fi ma'aikatan.
Haka ne.
Wannan ɗaya daga cikin abin da ya jawo min hankali, na zo na natsu na koyi wannan sana'a. Kuma alhamdulillah, yau zan gaya maka cewa aikin gwamnati ko za ka biya ni nawa ne, ban tsammani zan yi ba.
Na'am, na'am.
Saboda sana'a ne wanda take da rufin asiri.
Haka ne.
Sana'a ne kuma wanda duk wani abin da ma'aikacin gwamnati zai yi, za ka iya yin shi, matuƙar idan ka sa hankalinka, ka natsu, ka kuma ɗauki aikin da mahimmanci, duk wata biyan buƙata za ka samu. Ina ganin a cikin ababai da na lura na duba shine ma'aikaci sai ya jira wata ya kare.
Haka ne, gaskiya ne.
Shi kuma mai sana'a, muddin idan ka yi addu'a ka fito ka buɗe shagonka, to alheri zai zo ko ta wani fanni.
Zai shigo sosai kuwa, gaskiya ne.
Shi yasa na ce to kaga da a ce sai ka je ka yi mola, sai ka je ka jira, ga kuma abin da za ka iya yi da hannunka, da hikima da ƙwaƙwalwa da Allah ya baka da basira.
Haka ne. Haka ne, gaskiya ne.
Shi yasa na ce to wannan ɗin tankar ita ce abin da ya kamata in yi.
Na'am.
Eh.
To wannan abin sha'awa ne ƙwarai da gaske a ce ma'aikacin banki. Da akwai wani abin nan da 'yan mata ake zolayansu cewa idan mace ta buƙaci kuɗi watakila a wajen saurayi sai ce ni fa ba a banki nake aiki ba. To wannan yana nuna kamar da abin da mutanenmu suke tunani, ma'aikacin banki kullum cikin kuɗi yake da sauransu.
Wannan haka yake.
To watakila ku da kuka shiga cikin bankin za ku iya ba da labarin ba haka lamura suke ba. Kana dai mu'amala da kuɗin ne, amma ba lallai ya zama kullum kana cikin kuɗi ɗin ba.
Gaskiya ne.
To ranka daɗe, kai ne shugaban wannan ƙungiya ta teloli. Ban san yadda zan saka shi ba, wato Union of Textile Garment and Tailoring Workers of Nigeria, wanda kuma kai ne shugaban jihohin nan guda 19 na arewacin Najeriya. A wannan ƙungiya ɗin yaushe aka fara ta?
To ina ganin a shekara 1977 da gwamnati ta ce yana da kyau a kawo tsare-tsare na kungiyoyi
Wai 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 wai. Eh, shekara 44 kenan.
da suka wuce.
Wai wai wai.
A wannan lokacin ne aka samu wannan ƙungiya. Kuma a wannan lokacin masakunmu suna nan suna aiki ƙwarai, musamman a Bompai a Kano, ko kuma in ka zo Kakuri a Kaduna.
Aiki, haka ne sosai. To,
Idan aka yi break ma, in ka ga jama'a za ka ji kamar duniyan ne gaba ɗaya ta taso.
Haka ne sosai kuwa.
Wannan lokacin aka kafa wa'annan kungiyoyi, kuma an yi shugabanni daban-daban waɗanda suke tafiyar da al'amuran wannan ƙungiya. Ɗaya daga ciki wanda zan kawo maka na kusa-kusa a nan shine wanda ya zama sananne ga ko wanda yake kauye, shine muna da Comrade Adams Oshiomhole, wanda ya zama magatakardar wannan ƙungiya.
Lalle kuwa. Tsohon gwamnan, eh.
Daga nan ya zama shugaban 'yan kungiyan kwadugo na kasa.
Ah.
Daga nan ma ya yi gwamnati, ya yi gwamnan jihar shi.
Eh, haka aka yi. Eh, ƙwarai kuwa. Ya yi gwamna ma musamman, eh.
Yauwa, bayan haka kuma ya zarce kujeran chairman na APC, gwamnati mai mulki.
Haka lalle an yi haka ƙwarai.
Mun gode wa Allah a wannan lokaci, a zamaninmu, a lokacinmu na yanzu muna da abin da muke kira zone na Arewa.
Haka ne. Mm.
A zone na Arewa, jihohi 19 da Abuja 20.
Mm. Mm.
A yau Allah ya ba mu shugabanci, mu nake shugabantan teloli da suke wannan yankin nan duka.
Mm.
Kuma mun gode wa Allah muna samun haɗin kai 100%.
Na'am.
Muna kuma ayyuka na ci gaba wanda ba ɗaya ba, ba biyu ba, suna nan ba su misaltuwa.
Mm, na'am. Eh, na'am.
Na gode.
Na'am. To kamar akwai ka san wasu ƙungiyoyi da za ka yi ta samun, wato ana samun akasi wajen zaɓen shugabanni, a yi ta rigima, waɗansu ma har sai an zo da jami'an tsaro wajen yin zaɓe. Shin kai ya aka yi ka zama shugaban wannan ƙungiya na yankin Arewa?
To a kashin gaskiya, ka san lokacin da kungiyan
Mm.
masakunmu suna aiki, ɓangarenmu na teloli ba a cika kula da shi sosai ba.
Mm. Mm.
To amma yanzu kusan kaman mafi yawa membobin namu su muke jan ragamar tafiyar.
Na'am.
Kuma bayan haka, a lokacin da aka zo za a yi zaɓe, akwai mutane da dama wanda suka nuna sha'awa.
Mm. Na'am.
To amma abin da ya faru shine cikin ɗan kankanin lokaci da aka ba mu riƙon kwarya, to mun yi hoɓɓasa, mun yi abubuwa da ya sosa rayukan membobinmu da kuma waɗanda suke gani su ma suna da kwaɗayin wannan kujera.
Mm. Allah sarki, eh. To, to.
To da muka zo zaɓe, gaskiya mun gode wa Allah ba mu samu hamayya ba.
Eh.
Mun samu mun yi zaɓe cikin lumana, ba tashin hankali, ba komai, kuma su a national ɗin ma sun yaba, sun kuma sa mana albarka.
Na'am. Eh, eh, na'am. Eh.
Eh.
To, ko da yake a baya ka ambaci kaɗan daga cikin aikace-aikacen ƙungiyar a taƙaice ba, amma yanzu da tambayar da zan so in yi shine yaya ita wannan ƙungiya take Gudanar da aikace-aikacenta? Kasancewar waɗansu membobin ma yanzu zaka samu kamar matan aure da suke aikin ɗinkin nan a cikin gidajensu na aure. Wani kuma ma namiji ne a shagon ƙofar gidansa yake. Ya aikace-aikacen yake yi yake kaiwa ga 'ya'yan ƙungiyan, kuma ya ake kuke sa ido akan aikace-aikacen 'ya'yan ƙungiyoyin naku?
Yana da kyau. Na farko shine idan ka zama memba na wannan ƙungiya, muna da datanka. Sa'alin nan kuma muna tarurrukanmu. Kamar yanzu muna shirin farkon taronmu sati mai zuwa. Sa'alin nan kuma akwai abin da muke kira education seminar.
Oh, na wayar da na ilmantarwa.
Muna ilmantarwa kowane shekara. Muna kuma zuwa awareness akan abubuwa da ababai da ake yi a ƙasa. Musamman yanzu kaga lokacin zaɓe ya zo. Dole ne mu yi creating awareness wa mutanenmu. Sa'alin nan ita harkan ɗinkin, akwai mashina da yawa wanda har yanzu ma ba su zo Afirka ba balle Najeriya. Bai jima ba, ba shekarun baya ɗan kaɗan ne aka fara amfani da abin da muke kira industrial machine. Waɗanda za ka ga cewa ya kasari har yanzu akwai telolin da har yanzu suna amfani da tuka-tuka irin na da.
Sosai.
Bayan haka akwai su da dama, mashinan suna nan zuwa. So idan ba muna haɗuwa muna wayar wa jama'a kai ba, wani ma ba zai san ya zai yi aiki da ita ba.
Lallai kuwa sosai.
Sa'alin nan akwai dole ne ma'amala da mutum wanda kuma bai karanta public admin ba. Ma'amalan shi daban yake. Wanda ya karatu da wanda bai karatu ba, ma'amalansa daban yake.
Su daban ne, Haka ne ƙwarai
So dole ne mu dinga wayarwa jama'a saboda mutanen da za su kawo maka ɗinki ba lalle ne ya zama irinka ba. Za ka samu waɗanda suka fi ka arziki, suka fi ka ilimi, suka fi ka wayewa, dukka dai ga suna suna gwamnati, suna kuma da matsayi daban-daban. To yadda za ka yi ma'amala da su shine damuwa. So dole ne mu haɗu mu gaya wa juna gaskiya, mu fahimtar da jama'a ga yadda za ka bi, ga yadda za ka bi. Saboda ita wannan shagonka ita ce kamfaninka.
Lallai kuwa.
Ita ce ofishinka. So ko zuwa wurin aikin da dama da muna yara sai mu ga cewa in mutum ya zo yau ya samu kuɗi, sai ya kwana 2 3 ma bai zo shago ba.
Lallai haka.
Sai kuɗin ya kare.
Lallai.
To kaga yin hakan ba alheri ba ne ma kanka kai mai kamfanin. Duk wa'annan da kake gani, Tommy Finger, Tommy menene da ake sayan shirt nasu, teloli ne wanda suka girma suka haɓaka. So ba laifi ba ne, ba kuma kuskure ba ne idan ka fara daga keke ɗaya har ka samu biyu, har ka samu 10, ka samu mutane da suna maka aiki. Natsuwa ne da kuma sa hankali a cikin abin da kake yi. Bayan haka abin da muke yi wa membobinmu shine idan kai memban mu ne, zan so in ba da misali. A lokacin da Jonathan, Obasanjo ke mulki, har ya zo ya ba ma Yar'Adua, muka fara a Abuja, aka kafa ƙungiyar teloli a Abuja. Muka zo lokacin Jonathan har aka kawo, akwai task force da ake kiransu Saplan, Society Against Child Labor and Prostitution. Za ka ga motocinsu ana ajiye su sako-sako. Za ka ga cewa lalle idan sun kama mata yana masu tsayuwa a zone 4, zone 2 da sauransu haka, akan kai su wani wuri can wajen Lugbe a ɓoye su, wani su a musu hukunci.
Na tuna ƙwarai da gaske.
To alal misali ɗaya daga ciki shine idan membanmu yana cikin sana'ar shi ya tsinci kanshi a cikin damuwa ko kuma ya fada cikin matsala wanda genuinely ne, muna tsaya masa. Ba zan iya tuna cewa akwai membanmu wanda ta fito gidan kwastoma, ta je ta karɓi ɗinki, mutanen nan sun zo suna kame suka kama ta. Ta so ta nuna musu cewa ita tela ne, ga jakanta ga kaya ta karɓa, amma sun ki sauraron ta. Suka kulle ta kusan awa 18. Da labari ya zo wurinmu muka kira lauyoyinmu suka shigar da kara kotu. Na ganin a court 5 muka samu cewa lalle lalle a biya mu diya.
To
Kuma a wannan lokacin abun alfaharinmu shine idan arm of government wanda task force ai gwamnati ne.
Eh, gwamnati ne sosai.
Kuma kotu ta ce ta biya mu diya saboda an ci zarafin memban mu, an yi mana kaza, aka biya mu diya, kuma gaskiya mun ji daɗi a wannan, mun samu yanci. So idan memban mu ne kai Wanda kana abin da ba abin asha ba, sana'arka kake yi, kana neman abin da za ka ci. Idan wani abu ya same ka, dole ne ƙungiya ta tsaya maka daga an kwato maka hakkinka.
Na'am. To ya ake bi wajen zama memba na, misali ni tela ne, ina so in zama memba na wannan ƙungiyar, hanyoyin da zan bi daga inda nake?
To gaskiya hanyoyin suna nan kamar haka.
Na'am.
Ka san kaman a kasan nan ne kusan zan ce za ka ga teloli ko ta ina.
Haka ne.
Amma idan ka je ƙasashe da aka ci gaba, sai dai ka ga cewa kamfani ne. Ko muna gani a China, za mu gani a Singapore, za mu gani a ina, ko South Africa, za a ga kamfanoni ne, manya-manyan kamfanoni.
Ah.
Kamar yanda gwamnan Calabar ya yi, I think so, don kamar na je wurin na gani factory ne, za a ga mutane sun fi 100 suna ana nan ana ta aiki.
Suna ana ta aiki.
Shi yasa za ga ana kawo su wholesale ana sayarwa. To amma a ɓangaren namu kowa shugaban kanshi ne.
To.
To amma abin da ake yi shine idan ka mika wuya, kana so ka shiga ƙungiya, ƙungiya za ta karɓe ka.
Na'am. Eh, na'am.
Na farko shine za ga commitment naka, irin kwazonka da ƙoƙarinka.
Wato ƙoƙarin ka yi da ƙwazo, eh, haka ne ƙwarai.
Eh, so idan an yi wannan sai a baka form ka cika.
Mm. Eh.
To a form ɗin akwai ka'idoji.
Eh.
Za a karanta maka abin da ƙungiyar take yi.
Haka ne.
Idan ka yi rajista za a baka ID card. So idan aka baka ID card ɗin kuma akwai ababai da ya kamata ka dinga yi.
Mm.
Na ɗaya akwai tsarin zuwa meeting, ba za ka fasa ba.
Mm. Mm. Na'am.
Sa'ilin nan kuma za ka tafi ka ilmantar da kanka saboda ka samu ka karu a cikin sana'arka, domin kowane sana'a kake yi tana nema ka samu iliminta.
Haka ne. Haka ne gaskiya.
Bayan haka kuma idan akwai damuwa to tabbas za a tsaya maka, a taimaka maka.
Haka ne.
Wayannan su ne hanyoyin da ake bi a shiga ƙungiya.
Na'am, na'am. To sai mu kalli, ka bayyana waɗansu daga cikin nasarorin da ita wannan ƙungiya ta samu. Mu kalli ƙalubale. Kuna da wata ƙalubale da kuke fuskanta?
Eh, gaskiya muna da ƙalubale da dama.
Na'am.
Saboda na ɗaya, ita ƙungiyar tela a Abuja, ko kuma in ce a Najeriya gaba ɗaya.
Eh, na'am.
Bari in yi magana a Najeriya gaba ɗaya.
Eh, yauwa to.
Ba mu da matsuguni, muhalli na tela.
Mhm.
Za a ce cewa kamar wannan a ce ƙauye ne musamman an gyara shi, idan kana son ɗinki ka zo wannan wurin, babu ita.
Mhm. Mm. Mm. Na'am.
Kuma duk ƙasashen waje manyanmu suna zuwa su gani. Idan kana so in ka je za ka ga wannan ɓangaren kamfanoni ne kawai na tela.
Mm.
To ba mu da wannan abun a wannan ƙasa.
Mm.
Biyu, challenges namu na biyu shine babu wutan lantarki.
Eh, biyu. Mm.
Saboda idan kana aikin suit, idan kana ɗinkin mata, wani ɗinkin ba zai yi ba sai ka yi da guga.
Mm. Lallai. Mm.
Kuma idan babu wuta aiki ya tsaya.
Mm.
So ta haka kuma akan samu damuwa.
Mm.
Saboda akasari mutumin da ya san aiki ba zai so ya yi aikin da za a kushe shi ba.
Mm. Haka ne gaskiya ne.
So idan kuma babu wutan nan, aikin ba zai yiwu ba.
Haka ne. Lallai kuwa.
Sa'alin nan mai yiwuwa ka riga ka yi alkawali cewa lokaci kaza za ka iya gama wannan sana'a.
Mm. Gamawa, eh, sai wuta ya kawo cikas.
To kuma an kawo cikas na wuta.
Lallai kuwa.
Now idan kwastoman ya zo, kwastomomi da muke da su a Najeriya shine kowa yana cikin hanzari.
Eh. Lallai.
Shi tela ma ni ina ganin kaman ba a masa uzuri ko na minti ɗaya.
Eh.
Saboda teloli da dama za mu zo sai ka ga mu shiga tsakani, an ɗinka kaya an ajiye, ya yi kwana 2, sati ɗaya, wata, wani har wata. Ko a shagona ina da na shekara 2
Mm, mm. Shekara 2 mai ɗinki bai zo ya karɓa ba.
bai zo ya karɓa ba.
Wai.
Amma idan ran da ka kuskura ka samu matsala kaɗan baka ɗinka masa lokacin da yake so ba, to lalle za a ji ku.
Lallai, lallai. To, eh.
Ka ga ko ba a masa uzuri.
Eh, gaskiya ne.
Kai tela ba za a maka rasuwa ba, kai tela ba za ka yi rashin lafiya ba, kai tela iyalinka ba za su samu damuwa ba da dai sauransu.
Gaskiya, gaskiya ne. Eh, eh, lallai kuwa. A'a.
So dole ne sai mun samu wannan kyakkyawan alaka.
Eh, eh.
Idan ba haka ba ƙalubale ba za su kare ba.
Eh.
Biyu, akwai waɗanda za su baka aiki su ba da ko da kashi rabi cikin kashin abin da kuka yi, za su ce babu.
Mm. Eh. To.
Ka yi, in mun zo za mu biya ka.
Eh.
Kuma idan aka zo tsakani ga Allah sai ka ga cewa wani saboda daga zuciyar shi ne yake yi, za ka ga zai nemo wani damuwa ɗaya ko biyu wanda lalle lalle Ya zamana cewa ya samu ya rage maka kuɗin da kuka yarjejeniya da shi.
Na'am. Mm.
Kaga wannan kuma idan ba a samu telan da yake da haƙuri da kuma halin dattako ba, sai a ji ku, sai a samu a ji ku.
Eh, ƙwarai kuwa. Dattako, eh, za a samu matsala tabbas. Mm.
Wani kuma zai zo ya ce maka ka je ka sayo yadi ka ɗinka mini ka bani bil.
To, na'am.
To sai ka ga cewa kai ka je wurin masu yadi ko ka ɗau bashi ko kuma ka sai da kuɗinka.
Mm. To.
Ka zo ka yi ɗinki,
Oh, wani zai faɗi wannan buƙatar kuma bai ba da komai ba. A sai masa yadi a ɗinka kuma duk bai ba da komai ba.
bai ba da komai ba, bai ba da komai ba. To kuma idan ka yi haka sai ka ga cewa zai biya ka, amma yaushe?
Eh. Lallai ba a sani ba.
Wani zai kai sati 2, wani wata, wani wata 3.
Mm, mm, mm.
Ko ni karan kaina wannan shekaran da ya wuce akwai wanda ya sani na masa guda takwas. Na sayi yadi duka ƙaramin ciki shine 35,000.
Wai, wai.
Na sayi kala takwas.
A to wannan ai ba talaka ba ne.
To da na ɗinka masa, abun mamaki shine ya karɓa ya yi godiya.
To.
Kuma dattijo ne.
Eh.
Sai ya yi shiru. Ni kuma ina ba shi girma ba na son tambaye shi.
Eh, Allah sarki.
Sanda aka yi wata ɗaya sai ya ba da rabin kuɗin.
A, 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 a. To da wanne za ka fara kenan a nan?
To da ya ba da rabin kuɗin sai ina tunanin to shi yanzu kuɗin da ya ba da ma kuɗin yadi ne kuma rabi ya ba da.
Eh. Yauwa to ai shi ne ai da wanne za ka.
Sanda aka yi kamar wata 2 shine sai ya kawo sauran kuɗin. To kaga idan wannan ƙalubale ne, saboda idan baka da kyakkyawan alaka da masu yadi, in bashi ka karɓa lalle za ka samu matsala.
Mm. Eh, lallai sosai kuwa, lallai kuwa, lallai kuwa,
Saboda wani mai yadin bai da haƙuri.
lallai kuwa.
In kuma dukiyarka ne ka ɗauka ka sa, to ka sani cewa idan wani aikin ya zo akwai za ka sai kayan aiki, za ka biya ma'aikata, za ka biya shago, za ka biya wuta, ga kuma kuɗin mota, ga abinci iyali na jira.
Eh. Mm. Tabbas, tabbas, tabbas. Mm. To,
Sai ka ga gaba ɗaya kai ma an rauna naka.
lallai kuwa.
So muna da ƙalubale daban-daban.
Ta.
Bayan haka yanzu babu inda muke da sauƙi a asibiti. Saboda da kamar muna da kauye ne wanda teloli ne kaɗai a wurin, kaga za mu samu koda clinic.
Eh. Oho, na gane idan tela ya samu matsala a bakin aiki.
Idan kana aiki allura ya soke ka ko wani wuta ya ja ka ko wani abu, sai a garzaya da kai wurin nan a maka treatment.
Eh. Ah. Lallai kuwa, lallai.
To amma wannan babu shi.
Duk babu lallai wannan ma babban ƙalubale ne sosai.
So kaga dai a gwamnatance muna cikin wani hali kuma muna kira a zuwa a kawo mana agaji.
To. To lallai. To dama tambayata ta gaba za ta shafi irin saɓanin da ake samu sosai ƙwarai da gaske.
Mm.
Za a ce wannan saɓani da ake samu da kwastoma da tela abu ne shi ma da za mu ce ruwan dare ne game duniya wanda yana faruwa kuma ba talaka ba mai mulki ba mai abin nan.
Mm. Mm.
Za ka samu minista ko wani ɗan majalisa ana rigima da shi da tela akan ba a gama da wuri ba ko me yake kawo waɗannan matsalolin? Duk da dai ka faɗi waɗansu matsaloli da suka shafi wutar lantarki.
Mm.
To amma menene ina gizo ke saƙar ne? Telolin ne, mutanenku ne suke saɓa alkawari ɗin ko suke karɓan ɗinki ba kan ƙa'ida ba, ko kwastomomin ne suke saɓa ƙa'idoji? Duk da dai ka faɗi wasu daga ciki, waɗanne hanyoyi za a bi kuma? Tambayoyi biyu ne wajen magance matsalar. Kwastoma ya fahimci meye haƙƙinsa in ya ba da ɗinki, shi kuma tela ya fahimci ina ne huruminsa shi ma in aka ba shi aiki.
To yana da kyau. A kashin gaskiya ba abun mamaki ba ne ka ga matar gwamna, matar minista tana kuka akan ɗinki.
Eh, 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 eh,
Wannan suna faruwa. To amma ka san shi mai kuɗi da mai mulki a lokacin da yake son abu, a lokacin yake so kawai.
mm, mm, na'am,
Bayi da wani uzuri. Now shi tela idan ka kira shi da shike mutum ne wanda yake neman abin da zai ci.
mm,
A kasarin mutane za ka ga cewa zai je a bashi aiki kuma ya karɓa, a gaya masa lalle ga lokacin da ake so.
mm, mm,
Na manyan mutanen nan akwai abubuwa da dama da suke yi wanda ba daidai ba.
mm,
Kamin in zo kan teloli.
na'am.
Ka sani cewa
To kafin ka fara ɗiga ɗan igon abin nan, lokacin da ya kamata mu tafi hutu rabin lokaci ya kawo, bari kaɗan mu ɗan tari numfashinka, idan muka dawo daga abin nan sai mu ɗora.
eh, To masha Allah.
E, jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ina fatan kuna biye da mu kuma kuna jin inda tattaunawa tamu take kasancewa tare da Comrade Ali M. Paul, Wanda yake mana fashin baki akan abubuwan da suka shafi ɗinki da ma ainihin wato harkokin saƙa, masaƙu kenan a Najeriya. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To madalla jama'a, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun kun ji inda muka tsaya tare da bakon namu, yanzu kuma lokaci ne da za mu ɗora daga inda muka dakata. Ranka daɗe, mun tafi hutu, barkamu da dawowa.
Barka da.
Yawwa, a ɗazu tambayar da na yi shine inda ake samun matsala tsakanin wato teloli da su kwastomomin, wanda kuma ka fara maganan manyan mutane, abin bai bar talaka wanda za a ce kullum yana fusace, to har masu mulki, 'yan siyasa, kowa za ka samu yana samun matsala lokaci bayan lokaci da tela. To ka fara magana akan, bari ka fara da manyan mutane.
Eh, na ce bari in fara da manyan mutane. Barka mu masu jama'a masu kallon mu.
Eh, na.
Wato zaka ga cewa abin da ya sa na ce bari in fara da manya, akasari zaka ga babban mutum duk abin da zai yi yana tsara shi, yana planning nashi. Ko ba gaskiya ba?
Na'am, haka ne.
To amma sai ka ga cewa ka sani yarka za ta yi aure ko ɗanka zai yi aure, duk shagulgula kuna yi, sai ka bari su kwana 2 ko 3, sai ka ce a wannan lokacin za ka kira tela ka bashi ɗinki.
Lallai kuwa.
Idan ka bashi ɗinkin kuma kana bashi wa'adi ko kuma oda ga lokacin da kake so.
To alhalin an sayi gado, an sayi kujeru da TV tun da jimawa.
An yi komai, an yi gaisuwa, duk da daɗewa.
Eh, amma wannan
Kuma kun sa rana. Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Now shi tela na farko, babban alfaharin shi shine ya samu babban mutum ɗaya, biyu, uku wanda yake masa ɗinki.
Haka ne.
Kuma dangantakan da ke tsakaninku ba zai so ya saba maka ba.
Eh, ƙwarai kuwa sosai.
Na idan ya karɓi kayan nan ya zo, sai sa na farko kaga za ka haddasa mishi rikici da sauran kwastomomin shi. Saboda idan yana jin nauyinka zai zo ne a dakatar da duk wani aikin da ake yi, a daura naka, saboda kana son shi da sauri.
Na ji.
Na bayan haka, idan ma ka ce za ka biya express, menene express? Saboda idan ka ce kana son wannan abin express, idan ana yin shi ₦5, kamata ka biya so uku. Ko ba ka ba? Ka ba da naira 15.
Naira goma sha biyar.
To amma idan aka zo kana son express, sai ka zo ka bashi ₦6 ko ₦7. Kaga baka biya shi abin da ya kamata ba, kuma ka shiga tsakanin shi da wancan
sauran kwastomominsa.
Ma wani abu kuma shine sai ka yi ma mutum ɗinki, musamman a zamanin nan yanzu da muka shiga cashless policy. Ko ba haka ba?
Wato, eh.
Sai ka yi wannan wahalan duka gigigi, ka hana idon ka barci, ka rabu da iyalinka, ka auri keken, ka gama. Idan aka je sai a ce ka turo account.
To.
Kuma ba za a tura ma kuɗin nan ba, sai ka ga cewa har sai ka gaji da zuwa, ka gaji da kira kamun a zuwa tura maka.
Haka ne. Gaskiya ne.
Wani zuciyar shi, tunda mu mutane ne duka, mu mutum ne, wani sai ka ga cewa abin ya saba masa, kuma yana jira ran da ka sake zuwa ba zai cika maka alkawali ba.
Haka ne.
Tunda shi mutum ne nama da jini.
Gaskiya ne.
Wani kuma zai yi haƙuri, amma idan ka zo sai ya gaya maka wannan abin da ya faru kwanakin baya ban ji daɗin shi ba, saboda haka ni sai dai a bani kuɗi na kamin ya aiki. To a ɓangaren teloli, saboda kana son kuɗi sai ka ki lissafi lokaci, ka rufe idonka akan lokaci da ƙarfin aikinka da ƙarfin yaranka, saboda wani aikin ba kai kaɗai za ka yi ba.
Lallai lallai rufe ido. Eh, haka ne.
Idan ka ɗinka, akwai wanda za ka ba ma mai sirfani. To shi mai sirfanin yaya yake, yaya aikin shi, yaya saurin aikin shi?
Eh, abinda ake cewa zigzag ko ai kana nufin aiki.
Eh, design ba?
Design kenan. Eh, yawa, to.
So idan Ka ba ma mai design.
Kafin ma wancan akwai mai zigzag, sai mai zigzag ya yi tukun ko eh.
Akwai mai zigzag ya yi, Eh, sai zigzag ya yi, sai an kai wa mai sirfani.
Yawwa, sannan Eh, lalle.
Ko ba gaskiya ba? So idan kai a shagonka baka da mai yi maka, za ka je ne ka bayar ma wani wanda ke zaman kanshi shi ma ya yi.
Eh. To.
To in kana da wuta, kana da generator, in wancan bai da wuta fa, shi ma an samu matsala.
To, an samu matsala. Lalle kuwa. An samu matsala.
Ko ba gaskiya ba? Yawwa, so idan ka rufe idonka, kwaɗayin kuɗin ne kawai ya sa ka karɓi wannan aikin bayan la'akari da wasu abubuwa ba, to nan kai ma ka kawo matsala.
Mm. Baka yi la'akari da ko. Mm.
Saboda kar ka manta da wannan kayan da babu shi da akwai shi, auren ba za a fasa shi ba.
Aure ba zai fasa ba saboda rashin kaya, ƙwarai kuwa.
Ko ba gaskiya ba? Auren ba za a fasa shi ba.
A ba za a fasa ba.
Saboda ba na manta lokacin da na je na samu mahaifina, na ce masa, "Baba, na koyi ɗinki, zan koma ɗinki."
Eh. Allah sarki.
Abin da ya fara gaya mini shine, ya ce, "Kar ka kuskura ka saba ma wani.
Allah sarki. Allah sarki. Allah sarki.
Idan ka saba masa, ka gaya masa, ka roke shi, da akwai kayan da babu, ba zai hana shi yin abin da zai yi ba."
Allah sarki. Ah.
Kuma na yarda da wannan.
A wannan ƙwarai, da wuya ka ji an ɗaga aure wai saboda ɗinki bai da wuya.
Saboda ɗinki. Sai dai a nemi wani abu wasa. Ko ba gaskiya ba?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, haka ne.
Yawwa. So za ka ga cewa matsalolin suna nan kamar haka.
Mm. Eh, na'am.
Now akwai kuma matsalan da ake samu shine
Eh.
sai ka gama ɗinkin ma, ko ba gaskiya ba, wurin karɓa ya zama damuwa.
Mm. To, ba kuɗi.
Ba kuɗi.
Mm.
Yanzu jiya na yi wata shari'a a cikin kasuwa.
To.
Matan tana aiki a asibiti.
Mm.
Ta zo ta ba da ɗinki tun kamun Christmas. An gama, ta ce za ta yi tafiya da shi na Christmas, ba ta zo ba.
Mm. Mm, mm.
Da ta zo, kuɗin yaron nan kusan yana da yawa, ya fi 10,000.
To.
Aka nuna mata kaya, kaya ya yi kome ya yi kyau. Sai ta jawo shi gefe.
Mm.
Da ta jawo shi gefe sai take cewa to ga 1,000, za ta tura mai saura kuɗi.
To. Mm, mm. 1,000.
Yaron ya ce 1,000, ya ce gaskiya ba zan iya ba da kayan nan ba.
Yauwa.
To kaga wannan ma saɓani ne.
Saɓani ne.
Ita kuma tana so ta yi amfani da kayan nan.
Mm, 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 mm.
To amma kar ka manta ya riga ya amfani da kuɗin shi ya yi wannan ɗinki, kuma ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba.
Ƙwarai, ƙwarai kuwa. Mm, mm, mm.
Sauran abin da ya rage masa, ai tun da baki zo kin ɗauka ba da ya wahala har ya ajiye shi.
Mm.
Kusan kamar an shiga kusan wata ɗaya yanzu.
Eh, sosai kuwa, ya kamata a ce har da ma wani ihsani ma da na tausasa na tausasa zuciya, eh.
Ai da kika zo sai ki bashi. Yawwa! To sai ka ga cewa ire-iren wannan abun duka suna faruwa.
A'a to.
Bayan haka muna da matsala.
Eh.
Wato akwai manyan mutane a Najeriya wanda ma ba su yarda da abin da mu teloli mazauna Najeriya muke yi ba.
Mm.
Saboda akasari na sha zuwa wasu ofis haka, za ka ga cewa in 'yan mata ne suka ɗibi kaya, kayan nan za su zo, ina baka labari wanda ni da ni aka yi.
Na'am. Eh.
Za ka ga cewa ka kawo kaya ɗinkakke, in wata ta kawo sai ta ce nata daga Senegal. Kuma duk kayan guda ɗaya ne.
Eh.
Designing a wurinmu aka yi. Za ka ga za a fi respecting nata daga Senegal kuma a saya da tsada a bar namu.
To. Oh. A'a. To.
Don har akwai wanda na taɓa aka taɓa haɗan da shi, director ne a PPMC. Ya ce mu kawo masa galila.
Eh.
Muka kawo masa galila. Galilan 18,000. Da ya gani ya ce ba mai kyau ba ne.
Mm-mm.
Ya ce akwai wata mai kawo musu yadi biyar ɗin tana sayar musu 60,000.
A, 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 a.
So mu je mu nemi 'yan Senegal su ba mu mai kyau.
Ha.
Kuma ita ce babban galila.
To, wato shi da farashi yake amfani kenan.
Shi da farashi yake amfani. Ka gane? Akwai kuma kamar mutanen kudu. Za ka ga in suka kawo maka ɗinki, shi namijin bai da abin da zai faɗa sai abin da matan shi ta faɗa ko abin da budurwar shi ta faɗa.
To. Eh, na gane, haka ne.
Ka gane?
Eh, ana son.
So ko kaya ne in ka zo zaɓa, duk abin da aka yi, idan ba wannan abin da ta yadda ba, ba zai amince ba. So idan aka samu akasi kuma, in bai yi mata abin da take so ba, komi kyawun abin, an samu matsala da shi.
To, to, to. To ba mai kyau ba ne, ƙwarai kuwa.
So wayannan matsalolin suna nan da dama. Sai dai kawai abin da mu muke kira a nan a kullum a kungiyance shine kai da kwastoma ku zama kamar 'yan uwa.
Mm. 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 Na'am.
Ku samu fahimta a tsakaninku, ku samu jituwa, ku samu yarda tsakaninku.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Ƙwarai kuwa.
Idan aka yi haka sai ga za a zauna lafiya.
Mm. Mm.
Za ka ga kwastomomi ku zauna kuna ɗan taɗi, kuna wasa da dariya, ku saki jiki. Ba wai kawai kaman aikin soja ba, in ka zo ka ba da command, ka ba da order, duk lokacin da kana nan A san cewa kana zo ka zo layi, ana ihu, ana hayaniya.
Mm. Mm. Eh. Lalle kuwa, eh.
Wannan sana'an ba ta da amfani in dai haka ne.
Akwai wani labari ma da kusan kwanakin baya na ci karo da shi, wanda wai wani soja ne ɗinkinsa bai samu ba, ya zo ya riƙe telan da bindiga. Ko ɗan sanda ne ko soja ne na mance, amma dai jami'in tsaro ne. Ga bindiga nan ya sa shi lallai ya bar kowane aiki ya ƙarasa masa. To ka ga magana da kake cewa na wato iko ɗin ya shiga ciki, alhalin bai san ta wani hali shi wannan tela zai samu ya bashi kayan ba.
Gaskiya irin wannan mun sha samun kes ɗin haka.
Mm.
Saboda sai ka ga mutum ya san ɗan sanda ko ya san wani SAS ko ya san wani soja, sai ya je ya ɗauko maka ya kawo ma. A ɗauki tela da keken shi da kayan a kai shi inda ma bai sani ba. So a wannan lokacin in ka gama aikin ka ma baka ta kuɗinka, kana ta yanda za ka yi ka fita.
Lallai kuwa, lallai kuwa.
Shekara da ya wuce mun yi wannan shari'a a Kano. Wata ta kawo ma wani telan mu 'yan sanda saboda ba a ɗinka mata kaya a lokacin ba.
Mm. Ah, to.
Wai ta zo ne ma irin kaman ta zo yau bata gan shi ba.
Eh.
Washe gari da za ta zo sai ta zo da 'yan sanda, da sojoji.
Da sojoji to.
Suna zuwa suka hau kanshi da duka har sun ji masa ciwo a ido.
Mm, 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 mm.
To ina gaya maka wannan maganan har ya tafi mu na kasa. Aka je har commandan soja.
Mm.
Sanda aka nemo wa'annan, ita kuma ma'aikaciyar banki ne.
Mm.
Aka riƙe ta. Abinda muke magana kai yanzu sun yi treating wannan mutumin.
Yawwa.
Bayan haka wayannan sojojin a bakin aikinsu.
Yawwa, yawwa.
Salinan ita ma a matsayinta na 'yar ma'aikaciyar banki, ita ma ta samu ladabtarwa.
Wa. Eh, eh, eh.
Saboda haka muna kiran mutane, akwai da dama da ake musu haka ba sa iya magana.
Yawwa to. Mm, mm.
To amma in ka shigo cikin ƙungiya, idan ma baka yi magana ba, na kusa da kai zai yi magana.
Mm. Haka ne, gaskiya ne.
Saboda haka dole ne a kwato ma hakkinka.
Eh, haka ne.
Eh.
To akwai wani abu da akan ce wake ɗaya shi ke ɓata miya. A daidai lokacin da ake ganin ana zaluntan tela da ire-iren waɗannan ƙarfa-ƙarfa da ake sawa. A lokaci guda kuma akan samu wani telan da za a bashi kuɗi, kwastoma ya kawo kuɗin ya ce gashi a siya min yadi nawa ne ya faɗa, nawa kuɗin ɗinki, nawa kuɗin design, a bashi komai kuma a biya express ɗin, amma sai ya ɓace. A yi ta zuwa shagon ma ya ƙi zama, ya kashe wayoyinsa.
Gaskiya ne.
To irin wannan ya kuke yi da su waɗannan membobin?
Wannan wato kasan mutane su ma suna da damuwa.
Eh.
Yanzu alal misali bari maka kwatance da Wuse Market.
Na'am.
Idan ka shiga cikin Wuse Market za ka ga akwai telolin da ba su shago. Suna kan layi da kekunansu.
To. Eh, haka lalle ina ganin haka.
Za ka ga kuma mutum wanda yake mallakan shago yana biyan kuɗin haya sama da miliyan 1, wani ma miliyan 2 kuɗin haya kawai.
To. Eh, na gane. Eh.
Sai ka ga cewa saboda kuɗi, bambancin ₦10 ko ₦20, sai ka kai ma roadside.
Oh, to, to ka gwammace ya haka ne.
Na wannan da yake zama baya ƙungiya.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am sosai.
Saboda mu yanzu muna magana a madadin shugabannin ƙungiya.
Eh, haka ne sosai kuwa.
Duk wani memban mu idan ka kawo karan shi, muna da code. Kowa yana da number, kowa yana da ID card, muna da datan shi daga nan har kauyen shi.
Ah. Eh. To.
So ko da ya tafi ne, mutane sun sha zuwa su ɗibi kayan mutane su yi Sokoto, su yi Kebbi, su yi Kano, su yi Kaduna, su yi Jos.
Eh, eh.
Mu nemo su mu kawo su kuma a biya kayan.
A'a. To, to.
To amma idan ka je ka ba ma mutumin da ba mu san shi ba, ko ba gaskiya ba?
Haka ne. Mm.
Ko jiyan nan da muke magana akwai wanda yake kulle yanzu, ba memban mu ba ne, amma shi ma an ba shi aiki sama da 30,000, ba shi ba kaya.
Mm.
To amma da aka gaya mana, saboda ba ma so ya ɓata mana aiki da kuma suna, ko ba gaskiya ba?
Aiki, eh. Mm. Suna haka ne, gaskiya ne. Mm.
Kwatsam jiya sai gashi wani zo, yana zuwa kawai muka riƙe shi muka kira 'yan sanda. To yanzu 'yan sanda sun riƙe shi jiya, yau muna tunanin cewa masu kaya za su zo sai a mika su.
Eh. Na'am.
To a cikinmu ma membobin, halin ɗan adam sai a hankali, kai dai ka ga mutum.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Akwai wayanda ba arzikin suke nema ba.
Mm.
So za ka ga cewa suna nan intentionally da gangan suke yin wannan abu.
Mm.
Su karɓi kaya ba za su yi ba, ko kuma su karɓi kuɗi su kashe aitar rikici da su.
Mm. Mm.
To ire-iren wayannan mutanen muna da abin da muke kira provost department, muna ladabtar da su sosai sosai.
Mm. Da suna. Eh.
Mu tabbatar kuma sun daina irin wannan halin muddin idan suna tare da mu.
Eh. Na'am.
Ba zai yiwu a ce cewa mutum ya baka sana'a Ya baka, ya kawo ma aiki, ka mai da shagonka kamar wardrobe.
Na'am.
Abin da muna ki dole ne ka karɓa daidai abin da za ka iya yi.
To, za ka iya, haka ne.
A yanda ka gama ɗinki, ka karɓi kuɗi, ka je ka saya abinci ka ba iyalanka, ka tabbatar yaranka na makaranta.
Mm.
Ko ba gaskiya ba?
Mm. Gaskiya ne, haka ne.
Nagari kai kuma kana ci gaba.
Mm. Mm.
Akwai shekaran da ya wuce nake gaya musu da muka yi taro.
Eh.
Na ce idan kai tela ne, ya zama na ka yi shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar da keke ɗaya, ka sani baka ci gaba.
Na'am. Na'am. Oh, lalle kuwa.
Baka ci gaba. Saboda ka yi shekara 5 da keke ɗaya, to ai ka san baka ci gaba.
Eh, keke ɗaya yanda ka fara, eh. Lalle kuwa.
Sai ka duba sutura shine mutum.
Eh, lalle kuwa.
Wai su telolin in ka gansu ba za ka ma yarda ba, saboda wata rana ina head of service.
Eh.
Na je head of service na sa suit. To customer na ɗin ta kira cewa in zo, akwai kawaye ta ma za su ba da ɗinki. Ni da na zo sai ta ce in zauna, za ta mika fayil a sama, sai ta kira su.
To.
Suna saukowa ina zaune, sai suka tsaya daga nesa, sai ɗayan ta ce, "Ah, to ina telan ne?" Hajiya ta ce tela ya zo. Sai ɗayan ta ce, "Ai biki san hajiya ba." Ya ce, "Haba, ya za ta zo ta sokar da mu, ai da ta bar mu, mai yiwuwa ma bai ma shigo ba."
Eh.
Ban ce musu komai ba tunda ban san su ba, ba su san ni ba.
Eh, haka ne, lalle kuwa.
Da ta sauko sai suka ce, "Te hajiya, ina tela?" Ka ce ai gashi nan shine a zaune. Sai ce, "Ah, mu mun ɗauka wannan ma'aikacin banki ne." Kaga wato abin da na tsinta a nan shine suna tunanin su ga tela
Eh. A watse.
a watse.
Eh, haka lalle kuwa.
Ko ba gaskiya ba?
Eh, sosai, sosai.
Biyu, kai kuma ka sa su abin nan ka suturar da su mai kyau.
Eh, na gane.
Ko ba gaskiya ba?
Eh.
Now in ka duba average tailor a Nigeria, mutum ne ko wanda bai yi makaranta ba.
Mm.
Za ka gan shi wani lokaci dai gashi nan bai sa riga mai kyau ba, ba shi da fasali da cikin mutane da sauransu.
Haka ne. Mm. Mm. Sosai, sosai.
To amma in ka ba shi yadi da almakaci da keke, abin da zai yi maka sai ka yi mamaki.
Mm. Mm. Sai ka yi mamaki, haka ne, gaskiya ne.
So dole ne kai ma sutura shine mutum.
Eh, ka kimtsa kanka.
Ka kimsa kanka, ka zama mutum na gari.
Mm.
Ko ba gaskiya ba?
Da kamar yadda na sani ma akan irin waɗannan nagartattun telolin, a jikin tela ma kwastoma zai ce to irin wannan ɗinkin za a yi a jikinsa.
Oho, to ka ji fa, ka ji gaskiya.
Eh, kaga eh ana samun.
So ɗaya daga cikin abubuwan da muke yi shine gaskiya akwai 'yan hana ruwa gudu wayanda suke kawo mana zagi. A gaban minista ma shekaru baya da suka wuce na ce mun yarda cewa ba mu jin magana. To amma yanzu da muke a kungiyance muna ɗaukan matakai, kuma ko a cikin lunguna lunguna, sakuna sakuna, duk inda akwai ƙungiyar teloli, na farko muna gaya musu.
Eh, eh, ana ɗaukan matakai.
Kamar taronmu da muka yi na kasa wanda ya wuce mun yi shi a Minna.
Mm. Mm.
Muna gaya musu cewa idan na ga tela wanda yana cikin kungiyarmu rigan jikin shi bai ɗinka shi da kyau ba, za mu ba shi horo.
Mm. To, to
Saboda kai ya kamata a fara gani a jikinka.
daga eh, haka ne.
Kuma sun yarda da wannan, sun yi na'am da wannan.
Ƙwarai.
So za ka ga cewa in za mu zo mitin, ban dai sani abin da suke yi a gidajensu ba.
Ah, to, to. Eh, haka.
Amma dai muna da taro, za ka ga cewa kowa ya fito fes.
Eh, kowa zai haka ne.
Eh.
To akwai tambayoyi guda biyu da suke da abin nan alaƙa da waɗannan maganganu da kai yanzu, duk da dai cewa lokaci yana ta hararan mu, kuma akwai tambayoyi da yawa wanda yau kwastomomi ya kamata tun da an same ka, musamman kuma a arewacin Najeriya muna da waɗannan matsaloli na saɓanin tela da kwastomomi.
Mm. Mm.
A kafin na shigar da tambayoyin, akwai wani, kila ban san ko ƙarin bayanin da za ka yi akai ba, akwai wani da aka taɓa nuna min shi a nan Karu cewa dalilin zuwansa Abuja ɗinki ne aka ɗauko shi daga ƙauyensu, ɗan Yobe ne, cewa zai zo nan zai riƙa ɗinka wa shugaban ƙasa kaya.
Mm. Mm. Mm.
Abin da aka kawo shi kenan yayi.
Mhm.
Amma da ya zo bayan shugaban ƙasan nan ya tafi, yana nan ko har lokacin da aka nuna min shi ɗin ko shago bai da shi, balle keken da kake magana guda ɗaya.
Mm. Mm.
Amma babu irin arzikin da bai samu ba a wancan lokaci, shi ke ɗinka kayan shugaban ƙasa.
Mm.
To irin waɗannan su ne kake magana babu ci gaba, ya kamata shekara ɗaya biyu ka waiwaya ka ga ina ka faro, ina kake yanzu, kuma ina kake burin zuwa.
Mm. Gaskiya ne. Wato karin bayanin da zan yi a nan shine, a wata rana mun je taro na kasa a Kwara, a Ilorin.
Mm.
Sai aka kawo mana mai zan faɗa, professor na economics.
Mm. Mm.
Sai yake gaya mana cewa ai yanzu a Najeriya Sana'an hannu, musamman teloli, su suke da kuɗi, sun fi ma ma'aikacin banki.
Mm. To, na.
Ni ko gani nake gani kamar ma'aikacin banki wani abu ne wadda kana cikin walwala, kana cikin kuɗi, ga kana a cikin raba.
Eh. Haka ne. Eh, haka yawanci mutane ke kallo.
Eh, sai na ce masa babu. Sai ya ce bari mun lissafi. Ya ce dukkan ku a nan teloli, ku je ku sayi takarda ko na ₦10, 20 leaf.
Mm.
Da safe ka fara lissafi: yau na fita na shiga motar ₦10, na sha ruwan ₦100, na ci abinci, 10,000 ya shigo mini, na sayi kaya kaza.
To.
Idan lokacin da kaga ba za ka kashe komai ba, to sai ka yi plus and minus, abin da ya shigo, abin da ka kashe, nawa ya rage, ko kuma ana bin ka bashi.
To. To, to. Ya fita. Eh. To.
In ka yi haka kowane rana, sai ka yi a sati, nawa ka samu, nawa ka kashe, me ya rage, ka yi shi a wata.
Mm. Yes. Yes. Mm.
So da na fara yin wannan abin, ƙwaƙwalwa na ya kusa ya buga.
To.
Saboda menene?
Eh.
Na ga kuɗi ne yake shiga mini,
Haka ne.
amma kuma abin da muka yi la'akari da shi,
Da yake ba a lissafi sai zama eh.
abin da muka yi la'akari da shi a ƙarshen wannan taron shine muna da neman kuɗi, mun iya neman kuɗi, amma ba mu tattali, ba mu da tattali.
Eh. Down. Mm.
Bayan haka sai ya ce mini akwai abincin da ma ba na teloli ba. Kai, nan ne raina ya ɓaci.
To, to.
An hana ni magana. In fact, kawai sai na zo na tashi.
To, ban gane ba eh.
Sai na ce masa tela ba mutum ba ne?
Yauwa.
Wani irin abinci ne kuma wanda za a ce tela ba nashi ba ya ci ba?
Eh, shi bai kai ya ci ba. Mm.
Sai ya ce mini yanzu idan aka kawo maka ɗinki, sai aka baka 10,000, sai ka tafi Yahuza Suya ka saya kajin 3,000 ko 5,000.
Mm. Mm.
Ya ce wancan ba abincinka ba ne.
Mm. To, to.
Kana dai so ka ci tuwo da nama, amma ka je kai kaɗai ka zona ka cinye kaza, wannan ba abincinka ba ne.
Na yadda ƙwarai da gaske ba abincin ka ba ne.
Kuma daga baya sai na yadda.
Haka ne ƙwarai kuwa ƙwarai.
Ko ba gaskiya ba?
Eh, ai ƙwarya ta bi ƙwarya kamar yadda eh.
Aha, to sai ka ga cewa yanzu akwai telolin da kullum sai sun je club, sai sun je biki, sai sun je wurin holewa.
Mm.
Yanzu teloli ma za ga suna wurin kallon wasan mota, ko wani ya sayi motan shi je wasa da shi a buge, kawai ya tashi a zero, domin ba jari ba ne.
Mm. Ka gani. A'a. Wataƙila ga can ma aiki a gabansa ya bari.
Kwarai kuwa. To sai ka ga cewa ire-iren wannan abun zai saka ka tashi a tutan babu, saboda ba tattali kake yi ba.
Eh. Eh. Ƙwarai kuwa ƙwarai.
Kuɗin na shiga kana kashewa.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Ya za a yi kai ɗinki wa shugaban kasa? Na taɓa zuwa na gwada wani minista a garin nan.
Gaskiya ne. To.
An zo an ɗauke ni a sai na tafi. Da na je na gwada shi, kuɗin gwaji kawai an bani 50,000.
Wai, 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 to ka gani.
A take sai na ce to dole ne in nemi abin da zan yi investing in dinga kallon wannan 50,000 ɗin, domin bai taɓa faruwa ba.
Oh, to, to.
Ko ba gaskiya ba?
Na gane, kar ka mance da wannan abin da ya faru. Eh.
Balantana rigan shugaban kasa da za ka je ka ɗinka.
Ah, gaskiya. Ko shago ko ɗinke keken guda ɗaya bai da shi balle shago.
To kaga ai wannan ai almabazaranci da kuɗin. Amma ni na san wani wanda yake ɗinki wa minista, wanda ya je Maka, yaran shi sun yi karatu, ya yi gida a garin nan da dai sauransu, duk da cewa yanzu ya yi zama dattijo, amma yana da rufin asiri.
Mm.
So ina ganin dama ce ya samu wanda bai yi amfani da ita ba.
Mm. Bai yi amfani da ita ba, haka ne.
Kuma ai kaga ya kamata ya zama ishara ga waɗanda kuma suke tasowa.
Sosai kuwa.
To.
Sosai. To, ranka daɗe, lokacin ya riga ya mana halinsa kamar yadda na faɗa, sai dai ko mu tari wani lokaci da za ka sake samun lokaci ka dawo kuma ka sake ƙara mana, saboda wannan jidali ɗin yana nan da yawa. To muna so a riƙa wayar da kan mutane, kwastoma ya fahimci iya haƙƙinsa.
Gaskiya ne.
Amma kafin mu tattara abin nan tabarman shirin, zan so a matsayinka na shugaban wannan ƙungiya ta Arewa, inda dama na ce matsalar ta fi yawa, yana da kyau masu kallonmu su samu contact, abin da ake cewa da a turanci, yanda za a iya samun ka kai tsaye idan wata rigimar ta taso, za ka iya haɗa su watakila da jihohi, shugabannin jihohinsu, watakila da wani bai san inda, kamar irin wancan mataki da kake magana, mutum ya kwaso sojoji, ya kwaso 'yan sanda, alhalin ƙungiya za ta iya magance matsalar, ta yi ladabin da sojan ma bai isa ma ya yi irinsa ba.
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
To wani abin nan za ka bayar saboda a riƙa kaiwa gare ka in dai har kiraye-kirayen kuma ba za su yi maka yawa ba?
To a'a, ba damuwa. Ka san mu muna nan saboda mun riga mun saba aikin jama'a.
Mm.
Kuma da izinin Allah ni tun da na yi wayoyi ma ban taɓa kashe ba.
Na, masha Allah.
Ina ganin so ɗaya ne ko so biyu da waya na suka yi rundown, ba batir kwata-kwata. Amma ba haka ba, za ka gansu dai a silent. In ban kira ka ba ko ina meeting.
To,
Amma ba haka ba, in dai na ga kira.
Za ka kira
kuma za ka iya ba da shaida, tunda dai ban san namban ka ba, ka kira ni kuma na ɗaga.
Na Kira ka, ka ɗaga sosai kuwa, eh.
To, wannan haka yake.
Wannan kuma shi ke nuna cika alkawari da nagarta, don akwai wani telan da sai a ce wallahi tun shekarar jiya ne ke kiransa ba ta zuwa.
Eh, wato gaskiya muna kira da babban murya kamin in ba da lambar waya. Mu a arewacin Najeriya ba mu tashi a kungiyance ba kamar mutanen kudu, Yarabawa da Nyamurai. To amma yanzu ƙungiyar nan tana nan gadan-gadan.
Sosai kuwa. Na'am.
Kuma duka jihohin nan muna da shugabanci na gari.
Na'am.
Muna kira da membobinmu da cewa su yi ƙoƙari su tuntuɓi jihar su, su samu haɗa kai da shugabanninsu.
Yawwa, na'am, na ji.
Mu teloli da muke arewa mun isa mu canja gwamnati.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar maka.
Eh, sosai kuwa.
Saboda ko a Abuja kawai, a Abuja ina ganin last data mu mun fi 20,000 a rajista. Kuma a local government guda shida da muke da shi a Abuja, ina ganin in ba dai saboda ana ganin shugaban local government din a TV ba, ba zai kai ni jama'a ba.
Eh, haka. Na'am, gaskiya ne.
Domin ba inda ba a ɗinki, babu kuma inda ba ma shiga.
Gaskiya ne, gaskiya ne sosai. Sosai, wannan haka ne ƙwarai.
Saboda haka muna kira da babban murya cewa a yi ƙoƙari a haɗa kai. Zan ba da lambar waya kamar haka.
Yawwa, na'am.
080 2361 7453.
To, sai ka faɗa mana da Hausa.
A Hausance shine 080 2361 7453.
Eh. Na'am. Na'am. To, masha Allah.
Na gode.
Muna fatan mutane za su, kwastomomi za su yi amfani da idan aka samu wata matsala ko su kira don neman ƙarin bayani, muna fatan za a yi maraba da su a daidai wannan lokaci.
Na gode.
Muna godiya ƙwarai.
To, na gode.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kuna biye da mu kuma kun ji inda tattaunawar tamu ta kasance tare da shugaban ƙungiyar teloli wato na arewacin Najeriya baki ɗaya, Comrade Ali Paul M. Paul. To da fatan za ku tare mu kuma a shiri na gaba, da fatan kuma an amfana an faɗaka daga wannan tattaunawa, abin da Bahaushe ke cewa idan kunne ya ji to jiki ya tsira. Ni a madadin ni Umar Muhammad Gombe da kuma shi bakon namu Comrade Ali M. Paul da kuma ita hukumar gudanarwa na wannan talabijin Kaftan TV, muke cewa mu kasance lafiya.